Bayan ta taɓurtsa tsakanin Amurka da Najeriya game da zargin kashe Kiristoci, wanda ya bayi ga Najeriya ta yi asarar maƙudan kuɗaɗe. Kamar da ɗazu-ɗazu wasu muka ci karo da wani rahoto da yake cewa Najeriya ta kashe kimanin dalar Amurka miliyan 9 wajen wato amfani da waɗannan kuɗaɗe domin gamsar da Amurka cewa ba a kashe Kiristoci ba, wanda hakan yake nuna yadda Kiristoci suke da ƙarfin wato ko media, duk da yake dama dai a duniya yanzu tunda Amurka ita ke mulki, kusan kuma ƙasa ce ta Kiristanci, ba abin mamaki bane dan sun samu irin wannan gatan. To amma dai mu a Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, ba mu da harshe. Galibi abin da yake damun mu daban, ba mu damu da abin da ya shafi al'umma ba. To bayan wannan ta taɓurza, a ƙarshe Amurka ta samu kyakkyawan shiri da Najeriya ta fuskar tsaro. Karo na farko an fara haɗakar yaƙi da ta'addanci, sai dai muna da ja game da cewa ta'addancin aka nufata tashin farko yayin da aka yi hari jihar Sokoto. Musamman kasancewar an ga wani bature yana ba da shawarar cewa a ayyana masarautar Sokoto a matsayin cibiyar ta'addanci ta duniya. Wannan ba komai yake nufi ba face ɓata sunan Mujaddidi Sheikh Usman Ibn Fodi. To kuma ba dai a wasu abubuwa na fitowa na cewa gwamnatin Amurka ɗin ta ainihin ƙarfafi tsaro a Najeriya ta hanyar bawa jami'an tsaron Najeriya wato kayayyakin yaƙi, wanda kayayyakin da Amurka ta bada sun zo ne ta hanyar wato hanyar sojojin Amurka na Afirka da kira suna AFRICOM, sojojin da ke aiki domin kare muradun Amurka a Afirka. An bawa Najeriya motoci masu sulke waɗanda suke ƙin fashewa dan an fasa musu nakiya, wato wasu irin motoci ne na yaƙi waɗanda suke wato sun fi ƙarfin a fasa su da nakiya. An ba sojojin Najeriya waɗannan motoci ne domin su yi garkuwa da su daga su kasance musu garkuwa daga hararen 'yan bindiga cikin hare-haren kwanton ɓauna da suke kai musu a cikin hanyoyin a kan hanyoyinsu na bibiyar 'yan ta'adda a cikin dazuka. Kamar da aka ba wa sojojin Najeriya ɗin wasu na'urorin leƙen asiri na musamman na zamani, haka zalika jirage masu ɗauke da makaman leƙen asiri wanda za su taimaka wajen gano inda 'yan ta'adda suke cikin sauƙi. Daɗi da haka, Amurka ɗin ta ƙara gwangwaje Najeriya da wasu ƙwararrun sojoji waɗanda suke masana ne kan waɗannan motoci da waɗannan jirage da sauran kayan yaƙi da ainihin bama-bamai waɗanda za su iya amfani da su wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. An ce za su zauna a Najeriya tsawon lokaci suna ba wa sojojin Najeriya horo domin wato su ƙware wajen sarrafa waɗannan kayayyakin yaƙi. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika waɗannan kayan yaƙi da aka bada sun sha bamban da harin da Amurka ta kai. Harin da Amurka ta kai wata siyasa ce kawai ta daɗaɗawa Kiristocin Najeriya. Dama waɗannan makaman wato wani yunƙuri ne na samun shiga da Amurka take yi a wajen gwamnatin Najeriya. Idan muka duba yanda wato Najeriya take da ƙarfi a yammacin Afirka, muka duba yanda a duniya, ko mu ce Afirka ma baki ɗaya, muka duba yanda ainihin wato ƙasashen da Faransa take wa mulkin mallaka suka fatattaki Faransa da Amurka daga cikinsu, misali Nijar, Mali, Burkina Faso, to za mu iya kallon wato abin da Amurka take neman kafuwa ne a Najeriya. Mun san cewa bayan korarsu daga Faransa, daga Nijar, sun yunƙurin kafa sansaninsu a Najeriya, kuma an ƙi amincewa da hakan. To Amurka tana ta ƙoƙari ta ƙulla alaƙar tsaro mai ƙarfi da Najeriya, kamar da Faransa ke ci gaba da bin nata salon dan ganin ta ƙara ƙarfafar alaƙa da Najeriya. A taƙaice dai, abin da suka rasa a jamhuriyar Nijar suna so su samu a Najeriya. Suna kallon yin hakan zai taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci kamar da suke ikirari. Amma a haƙiƙanin gaskiya ba wannan ce manufar ba. Manufar shine manufa ce ta siyasa, shine wato ƙoƙarin yin garkuwa daga wato tasirin Rasha da China. Kamar da kuka sani, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a 'yan kwanakin nan suka yi abubuwan da ba su yi wa Amurka daɗi ba. Na ɗaya dai, tana cikin ƙasashen da suka zama ƙasashen haɗin gwiwa a BRICS, ƙungiyar BRICS wacce take kishiyantar dalar Amurka. Haka zalika Najeriya ɗin ta yi Allah wadai, ko mu ce ta fito ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Falasɗinu tare da sukar abin da Isra'ila take a Gaza, kamar da mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi jawabi har sau biyu a Majalisar Ɗinkin Duniya game da wannan. Duka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato Amurka ta ke fuskantar cewa waɗannan ƙasashe, musamman Najeriya, tana iya ƙara ƙarfi, wato alaƙarta da su Rasha da China tana ƙara ƙarfi, musamman kasancewar ta fuskar kasuwanci Najeriya ɗin alaƙarta da China wato alaƙa ce mai kyau. Haka zalika tsakaninsu da Rasha ɗin ma, Najeriya ta fara wato rara gefen alaƙar tsaro da China da Rasha, kamar da muka ga wasu jami'an Najeriya da na ainihin wato Rasha. Duka wannan ya sa Amurka ta ƙara zage dantse, haka zalika Faransa, dan ganin China da ainihin Rasha ba su yi tasiri ba a Afirka. Kasancewar Najeriya ita ce uwar Afirka, idan suka kama Najeriya kamar sun kama Afirka ne. Da wata fuskar a iya kallon hakan a matsayin ƙoƙarin kafa ƙarfi da ƙarfe, wato haɗa ƙarfi da ƙarfe da kafuwa a Najeriya, ta yadda idan alaƙar su da Najeriya ta yi kyau, suka ƙara ainihin ƙarfafa alaƙar su da ita ta hanyar bawa Najeriya tallafi, tunda yanzu ba su ce za su kawo sojojinsu ba. Sojojin da suka kawo masu ba da horo ne nan da za a sarrafa waɗancan makamai, kuma in sun gama za su tafi. Amma za su taimaka Najeriya da bayanan leƙen asiri da makamai da horo na soji, wanda hakan yake yana nufin ba za su kawo sojojinsu ba. Ba za su kawo sojojinsu ba ne saboda wannan damar ba za su same ta ba a Najeriya. Yadda suka rasa ta, sai suka tafi kan damar da take ƙasa da ita, wato abin da ba zai a samu gaba ɗaya ba, ba a rasa shi duka ba. Duk da an ƙi yadda su kafa sansanin soji a Najeriya, to bari su biyo ta wata hanyar, dole dai za su yi alaƙa da Najeriya ta wannan fuskar. Wataƙila in hakan yawa Najeriya daɗi, musamman idan Najeriya ta ga tana nasara wajen daƙile 'yan ta'addar daji da daƙile 'yan ta'addar Boko Haram da sauransu, wannan zai sa Najeriya ta iya ma wato ba da dama ga Amurka da ta kafa sansaninta a cikin Najeriya, wanda su kansu talakawan Najeriya da kansu da suke sukar 'yan Najeriya suke sukar alaƙar Amurka da Najeriya, suke sukar a kafa sansani, ta iya in su ga hakan yayi nasara sa iya wato ƙarfafan ma gwamnati da a ba da damar kafa sansanin sojin Amurka a Najeriya. Ba shakka samuwar waɗannan ƙasashe manya a cikin ƙasa irin Najeriya abu ne da ba za su dage su yi kawai don su taimaki talakawan ƙasar ko don su yi maganin ta'addanci kawai ba. In banda haka, ai da ga inda za su yi magani can, inda za su ba da umarni kawai a daina, shine Gaza. Kawai su ba da umarni su ce a daina yin abin da ake yi. Ɗazu na ci karo da wani bidiyo wanda ya sa ni kuka, yadda aka nuna yara ƙanana a cikin wato tantuna, ga su nan iska tana buɗe su, sanyi yana damun, suna cikin mawuyancin hali. To kaga waɗannan su ya kamata a tausaya, waɗanda ake ci gaba da yi musu abin da ake yi musu. Wanda ɗazu nake gani wai Antonio Guterres yana magana akan cewa za su gurfanar da Isra'ila a ICJ, wato kotun hukunta miyagun laifuka, za su gudanar gabatar da Isra'ila saboda kasancewar Isra'ila ɗin tana kai farmaki akan jami'an leƙen asiri, afuwan, akan jami'an lafiya na Gaza. Ku duba wata magana ta wasa da hankali, ba ma suna kai hari suna karya doka akan fararen hula ba. A yanzu magana da nake, Isra'ila fa ta ɗan dawo da kai hare-hare a wasu yankuna na Gaza, kamar da 'yan kwanaki, ina ji tsakanin kwana 2 zuwa kwana 3 dama, kusanci tun satin da ya wuce akwai yiwuwar hakan. Rahotanni sun nuna Isra'ila za ta iya yin haka, kuma ƙarshe kwana 2 zuwa kwana 3 da suka gabata aka samu ta kai hare-haren, duk da yake ana cikin tsagaita wuta. Tun bayan tsagaita wuta a Gaza, Isra'ila fa ta kashe sama da yara 100, sama da yara 100 ta kashe, duk da cewa an tsagaita wuta. In an kashe yara 100, manya nawa aka kashe? To haka can ne inda gaske suke za su je su nuna jin kai, ba nan ba. Nan ɗin ma na'am, akwai jin kai da za su ba da, to amma dai kamar da na faɗa, can ya fi muni. Idan sun zo nan, wannan yana nufin akwai abin da suke buƙata, shine tattalin arzikin yankinmu, shine ba wani abu ba. To da wannan ne ake ganin duk ta inda Amurka za ta bullo da Faransa, an riga an san cewa wata manufa ce ta kwasar tattalin arziki. Banda haka ba, wa ake zargi da ya ƙirƙiri su waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin? Su waye suka ƙirƙire su? Sannan wani aiki suke musu? Me yasa ba za a iya murƙushe su lokaci guda ba? Ala ayyi halin, akwai lauje cikin naɗi cikin wato abin da ake shirin yi na ƙarfafa tsaro tsakanin Najeriya da Amurka. Ba abin da ya kamace mu sai dai addu'a, Allah ya kuɓutar da mu, ya tsare yankinmu daga makircin masu makirci.
Na rantse da girman Allah da in haifi ɗa, ni in haife shi, wani ya ɗauki wannan ɗan da na haifa ya je, in girma ya yi daga baya ce zai fita addinin Musulunci ya shiga wani addini, kaga ni na sauke nauyin da ke kaina, Allah ba zai tambaye ni ba. Kuma dokar ƙasa ai ta ba da iko cewa in mutum ya kai shekara kaza kowa ya zaɓi addinin da zai ko sai ya ce ya ji ya gani, kaga wannan ni bata shafan ba, shi teme. Sai mutum ya ɗauki ɗan da ka haifa yana musulmi ya hauraye kudancin Najeriya da shi, ya canja mai addini, ya riddantar da shi. Cikin irin waɗannan kisa-kisan akwai yaran da aka dawo da su kwanaki da aka ɗiba 'yan mata. Wata yarinyar gaba ɗaya bata wuce shekara 13 ba. A shekara 13 nan, ko da aka bibiyo ana tambayar ta, yarinyar ta faɗa cewa ba za ta iya ƙirga sono aka yi amfani da ita bayan an ɗauke ta. Amma kun ga mutanenmu, ƙiyayyar da muke wa 'yan uwanmu nan waɗanda addini ya haɗa mu, ba ma ƙiyayyar waɗannan mutanen da ke irin wannan cutarwar gare mu. To kwanan nan sai ga wani abu ya fito wanda yake da ban mamaki. Wasu yanzu irin waɗannan ya kamata a ce mutanenmu in ya faru 'Yan social media mu da duk wanda ke da wata kafa da zai iya faɗar wata magana ya fito ya magana. Sai ga wata yarinya 'yar shekara 16 a jihar Jigawa, wanda ake maganan wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya ta DSS. Shekara sha nawa? 4. Tana da shekara 14 ya ɗauki yarinyar ya yi kudanci da ita, ya canja mata addini, kuma wai ya auri yarinyar. Kuma a Abuja ya kawo ta, yana zaune da ita a wani kwata saboda tsabar renin wayo da renin hankali a Abuja, kuma wai jami'in tsaro na hukumar farin kaya. Alhamdulillah, su sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka a yanzu, amma wallahi irin waɗannan, duk wanda ke da hannu a hukun irin wannan bai sa hannu ba, wallahi Allah ya isa a kan shi, kuma wallahi ba mu yafe mai ba, Allah ya isa mana. Mutanen mu su tashi sai abin da ya kamata. Yarinya ya shekara 14, wai fa saboda ya samu gindin zama fa har yana wa ubanta barazana fa, uban da ya haifi ya fa. Mutum ya zo ya ɗauki ƴarka ya je ya riddantar da ita, ya aure ta, sai dai ka ji labarin kawai yanzu tana da shekara 16 ta haihu. Dan Allah, yanzu wannan wace doka ce ba a tattaka ba? Eh, saboda kawai mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu dan Allah, wannan cutarwar da mutanen nan suke mana ba tafi cutarwar da bandit ke mana ba? Mutum ya zo ya ɗauki ‘yarka, yau in bandit ne suka yi mata haka, suka kashe ta ba bisa ga haƙƙi ba, za su je su haɗu da Allah, kuma wannan yana iya zama ita shahada gare ta wanda za ta tsira gaban Allah. Amma wanda ya zo ya ɗauki ‘yarka ‘yar shekara 14, ya je ya ɗaura wa kansa aure da ita, sai tana da shekara 16, kaga har yanzu a dokar ƙasar ba ta kai shekarun da ya kamata a ce tana da zaɓin wani addini da za ta yi ba. Ya kira ubanta ne akan, amma bayan ta haihuwa ba ga bayan ta haihu. To me ina marabar damba da faɗa, in ji Bahaushe. Kaga ba ruwan shi. Wai bayan ta haihu ne ma ya kira ubanta, wai zai aure ya same shi Abuja. Wai uban ne ma zai same shi ba. Saboda tsabar renin hankali, mun mai da kanmu banzaye, ba mu san abin da muke ba. Eh, irin waɗannan suna da yawa.
Malam, akwai a Borno, wallahi a Borno ya faru, wata wanda ma marainiya ce, malam ba, amma aka ɗauke ta aka kawo ta nan Jos, aka je aka sa ta a cikin wannan, aka sa ta a cikin coci tana za a
To kun ga irin wannan abin da ya kamata asali mu mayar da shi ya zama damuwa, sai muka mayar da shi sai ya zama ba, sai muka mayar da shi ba damuwa ba ne. Ni ina faɗar ra'ayina ne. Ni dai, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, da in haifi ɗan da wani zai zo ya ɗauki nan ɗin ya riddantar da shi, na rantsi da Allah gara wani ya kashe shi ba bisa ga haƙƙi ba, a haɗu gaban Allah. To amma kaga sai muka ɗauko yanzu wa'ancan ba ma kallon su a matsala, kuma masu mana wannan ɓannan muna rayuwa da su a cikinmu. Kuma irin wannan ya sha faruwa. Ga kitsin wannan Yunusa Yellow da ya faru, yarinya da shekarunta da komai da ikhtiyarinta da zaɓinta ta taho ta musulunta. Ai kuna kallon irin hukuncin da aka bai. Saboda kawai mun zama banzaye, ba mu san abin da muke ba, ba mu san ciwon kanmu ba. Damuwar da ya kamata mu ɗauka ita ce damuwa, ba damuwa ba ce. Abin da ba damuwa ba mun mayar da shi damuwa. Saboda haka in social media mu illa za su yi a TikTok ko waye, wasu za su zo su ɗauki daga ƙarfe kaza na dare su kai ƙarfe kaza, shirman banza suke. Abin da ya kamata su tattauna na damuwar wannan al'ummar ba shi ba ne a gaban su. Haka fa muke yi fa. Eh. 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 Kisan ƙare dangi.
Bayan wata yarinya ta fito take magana, ku me yasa in abu ya faru ba za ku fito ku magana ba?
Ka gani? Wallahi ni ma na gani.
Yanzu arewa ba abin da kuke banda kawai ta sa abu.
To gashi nan ma za ta musulunta ne ita wannan yarinya da ta
Ka gani? Wala ka wallahi Allah, abin da Bahaushe ke ci, Allah wadaran naka ya lalace. Amma na rantse da Allah, mu yadda muna da matsala, kuma mu yadda cewa za mu tashi mu gyara matsalolinmu. Ba Allah ba ne zai turo mala'iku daga sama su duro su ce bari su zo su gyara wa Su gyara matsalolinmu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Wannan ka'idar tana nan. Wannan shine abu na farko. Allah ya sa mutanen mu sun ji. Abu na farko kenan. Abu na biyu bayan wannan, sai maganar abin da ya shafi wato akwai abu na biyu da na manta da shi. Abu na biyu dai, akwai ta'aziyar ɗan uwa da muke tare da shi, shine Honorable Justice Ahmad Muhammad Gama. Alƙali ne wanda Allah Mahmud Ahmad Mahmud Gama, ɗaya daga cikin ƴan uwa ne, babban alƙali ne a ƙasar nan da Allah maɗaukakin sarki ya wa mahaifiyarsa rasuwa yau, Hajiya Aisha. So muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji da alhini daga wannan majalisi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta huta. Shi kuma na san ɗawainiyar da ya ta yi da ita a matsayi na uwa da biyayya da ya mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bashi ‘'ya'yan da za su yi masa sama da yadda ya mata don tsarkin sunayensa. Allah ya haskaka makwancinta, inda ta tafi Allah ka sa ya fi inda ta bari, Allah ka tabbatar da ita lokacin tambaya. Duk abin da wannan baiwar Allah ta yi a rayuwarta mai kyau, Allah ya ninninka mata shi. Na kurakure kuma muna roƙon Allah ya kau da kai, ya mata afuwa don tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe, akwai CP, kwamishinan 'yan sanda na wannan jihar, CP Umar Muhammad Rabi. Wannan kwamishinan 'yan sanda muna masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kafin ya bar aikin nan ya ƙura ƙarshen aikin nan. Irin su 'yan sanda wanda suka rage mana, a iya abin da ya bayyana gare mu, suna daga cikin 'yan sanda mutanen kirki. Yana daga cikin waɗanda duk wata gudunmawa a wannan mataki na jihar Kaduna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mai nauyi don jihar Kaduna ta zauna lafiya, wallahi bawan Allah nan yana yi, kuma yana buƙatar addu'o'inku. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wasu matsaloli sun faru a satin nan guda biyu, wanda inda matsala za ta faru yanzu yanzu, in ka kira shi ta waya zai ɗauka. Kuma wallahi in abu ne da yana iya magance shi yanzu yanzu nan, wallahi yanzu yanzu zai magance shi. Kiran da nake yi ga raguwar jami'an tsaro, su ji tsoron Allah. Wasu da za ka ga sun yi aiki sun kasa gamawa da duniya lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai cin haƙƙin bayan Allah. Akwai wata matsala da take faruwa, mun sha faɗa bayani takararin wa miraran. Yanzu ana ɗan samun matsaloli ɗaiɗaiku a Birnin Gwari kwanan nan bayan mun ji sulhun da aka yi. Jiya wani bawan Allah ya turo min wasu bayanai cewa gashi an ɗan samu matsaloli. Na ce eh, dama ba mu ce ba za a iya samun matsaloli ba. Rigiman aure ma in ta faru, akwai lokacin da rana ɗaya ba ka kashe ta, ballantana rigimar da ta kai aka ɗauki makami kuma ta ɗauki tsawon lokaci. Amma mu saƙon da muke aika ma al'umma, duk inda ake da matsalolin nan na rigingimu da tashin hankali, to su da suke da matsala farko su fara taimakon kansu kafin wani ya zo ya taimake su. Su yadda cewa za su zauna lafiya isu isu, su yadda kuma zaman lafiya arziki ne. Kuma na faɗa na ce duka ɓangarorin guda uku suna da matsala. Ɓangaren jama'ar gari, in an je an yi sulhu, suna da nasu matsala, wanda ya haɗa da mutanen gari da 'yan sa kai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi su mutanen dajin suna da tasu matsala. Sannan ita ma gwamnati tana da nata matsala. Ai ba wanda muke jin tsoro da ba za mu faɗa ba mu ce akwai matsala, wallahi tana da nata matsala. Duk inda kaga an yi sulhu ya lalace, to waɗannan ɓangarorin guda uku sai sun haɗu sannan kuma sulhun yake lalacewa. Kuma ka je ka bincika, akwai waɗannan matsalolin guda uku. To akwai taron da muka yi kwanan nan, na tashi gaban manya-manyan wasu malamai na faɗa musu, na ce matsalar nan shekara wajen 17 zuwa 18. Na ce ya kamata kowa ya tambayi kanshi me yasa matsalar nan ana yaƙarta amma ƙara faɗi take. To daga ciki jami'an tsaro, sawa'un sojoji ne ko 'yan sanda ko ma duk wani nau'in jami'in tsaro ko 'yan sa kai ne, na rantse da Allah babu wani wanda zai amfani da uniform ɗin sai ya zalunci wanda bai kamata ya zalunce shi ba, kuma shi ma Allah ya ƙyale shi ya gama da duniya lafiya.
Yasa wani sai kaga shi ma ya gama aikin, daga ƙarshe haƙƙin sai ya fito, abu ya gagara. Shi ma sai Allah ya haɗa shi da wani ƙaton azzalimi ya danne shi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd. Abu guda ɗaya kawai zan buga misali da su. Kwanan nan wasu bayan Allah Fulani sun shigo garin nan daga area Birnin Gwari, ba fa in bindiga ba ne, innocent people. Sun je Dikko Junction nan ɗaurin wani aure. To kun san ana fama da go-slow a tollgate, sai ya zamanto go-slow'n ya riƙe su, ba su samu sun shigo nan garin ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Ba zan faɗi unguwar ba yanzu ba, zan kuma faɗi inda abin ya faru ba. Da suka shiga unguwar gidan wani ƙarfe 2 na dare za su kwana, 'yan sa kan da ke area suna ganin su, sai suka kama su, tun da Fulani ne, sai suka miƙa su wajen 'yan sanda. Ana miƙa mutum shidan nan wajen 'yan sanda, sai washe gari ga Ali nan yana tsaye, shi na tashi na tasa da aka sanar da mu cewa ga halin da suke. Kuma sun shigo garin nan ne fa washe gari za su je su yi capturing na abin da ya shafi ID card da wannan international passport da wasu abubuwa, saboda za su je aikin haji. Da na tura na ce a je a bincika me ya faru, ana zuwa har an sa musu allegation mutum biyu daga ciki cewa suna da bindiga. Kuma yanzu idan ana so case ɗin nan nasu ya mutu, sai an ba da naira miliyan 2. Ga wanda na tura nan a tsaye. Mutane su shigo gari saboda kawai suna 'yan ƙabila kaza, kawai ana ganin su ai a tara a tara a kama su. Kawai ana zuwa a fara ɗora allegation a ce suna da makami iri kaza. Kawai daga nan sai maganan kuɗi, za ku biya miliyan kaza. Jami'in tsaro, shi yasa ƙasan nan barayi suna da yawa wallahi. Eh, barayi suna da yawa. Shine ya kalle shi ya ce, "Kai kaga na ya kama da wanda zai baka naira miliyan 2?" Daga nan aka dawo miliyan 1. Yanzu ku kaddara waɗannan mutanen, in ba dan mun san su ba, muna da hanyar da za mu bi nan take a sake su. Me kuke tsammanin zai faru? To fa wannan na daga cikin hanyoyin da kullum fa ake bi wajen faɗaɗa rigimar nan fa. Wanda bai shiga ba sai a shigar da shi. Eh, to daga irin haka wani aka makala mai sharri yana tsare, wani ba a sako shi sai an tabbatar da duk dukiyar da ya tara ta yi mai ta ƙare, sannan sai a sako shi. In an sako shi yanzu, to yanzu ya zai ya gane cewa da bindiga aka amfani aka tsare shi, duk dukiyar da yake da ita sai da aka siyar da ita sannan ya fito. Kai ma ran da ya samu sa'an ya tara hanya, ba dole ya ɗauke ka ba, sai an sai da gidanka an kai mai kuɗi sannan ya sako ka inda gidan ku. Haka ba ake yi ba. Da shi yasa kwamishinan 'yan sanda, wallahi muna masa addu'a Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Kuma duk lokacin da rashin gaskiyar wani jami'in tsaro ta bayyana, in ya sani, wallahi malam bai bari, nan take ke ɗaukan mataki. Saboda haka alhamdulillah, ta hannun shi muna sanin cewa ga abin da ya faru, ya ɗauki matakin da duk ya kamata ya ɗauka nan take. To da shi da 'yan sanda ire-irensu masu hali irin nasu na taimakon bayan Allah da matsayinsu da mukaminsu, to muna roƙon musu Allah. Shi yasa cikin addu'a da nake mai, ina roƙon Allah kada Allah ya sa ya bar aikin ɗan sanda sai ya ƙura aikin nan. Wannan shine. Kuma muna masa godiya da taimakon al'umma da yake da ba al'umma gudunmawa, musamman jihar Kaduna, don jihar Kaduna ta zauna lafiya. Ragowar jami'an tsaro nan muka zo muka yi kira muka ce dole gwamnati ta gyara albashin.
To Allah muku rahama, wannan batu na sace wannan yarinya da wannan Kirista yayi ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata a ce an yi shiru a kansa. Ko a baya da ne tsokaci akan wannan batu, na ce abin da ya faru da Inusa Yalo darasi ne ga manyanmu na Arewa. Inusa Yalo bai takura wata mace ta shigo addinin Musulunci ba, da kanta ta musulunta, kawai shi auren ta yayi. Amma tare da haka aka haɗa kai da sarki na Kano wanda Sunusi Lamido, aka tafi aka kai shi hannun arna, suka masa wulaƙancin da suka yi masa na shekaru. To muna jira mu ga wannan da shi kuma ya ba bisa doka ba. Na ɗaya da ya saci yarinyar da ba ma ta kai shekarun da, kamar da shi malam ya faɗa, za ta iya canja addini da kanta ba, sai dai a tarsasa mata. Ya sace ta ba tare da iyayenta sun sani ba, ya tafi da ita. Ƙarshe canja mata addini ya je yake mata fyaɗe har sai da ta haihu, sannan daga baya kuma ya zo yake ikirarin zai aure ta. Za mu ga mai manyanmu na Arewa za su yi A game da wannan abu, ko da yake mutanen da ake kashe 'yan uwansu, ake zuwa a kwashi mata a kai daji, a wulaƙanta, a tozarta na al'ummar su, ba su iya dagewa sun ɗauki mataki ba, ya kuma batun mutum ɗaya zai dame su? Magana gaskiya, kamar da malam ya faɗa, a mayar da mu wawaye. A'a, mun mayar da kanmu wawaye daƙiƙai waɗanda ba san abin da suke ba. Yau fa an waye gari ɗan arewa, abin takaici, idan gari ya waye ba shi da wani hadafi, ba shi da wata matsala sama da ɗan uwansa. Kullum damuwarmu shine kanmu, kada waninka ya ci gaba, kai shine damuwarka, babu ruwanka da matsalolin al'ummarka. Sannan haka muka mai da cuta a tsakaninmu ta zama hanyar cin abincinmu. Kowa yana samun dama akan ɗan uwansa, kawai ya za a iya cuce shi. Duk wani abu da zai gina yankinmu ya ce da al'ummar mu gaban mu damu ba. A irin wannan lokacin da ta'addanci ya dabaibaye yankinmu, ake ta kashe al'ummar mu, wanda sace yaran mu a kai su kudancin Najeriya a canja musu addini, ɗaruruwan wato cases ne suna nan, an riga an san da su, waɗanda ba a sani ba su suka fi yawa. To amma mutanen mu sun damu da wannan? Duka baya cikin abin da ya damu mutanen mu. Yan fina-finan mu ba abin da suka mai da hankali saboda fina-finan kwartanci kawai, su abin da suka kware kenan, fina-finan kwartanci da wasannin rikicin cikin miji da mata, kullum lissafin kenan. Kamar da ake ta faɗakar da su akan wannan, ba su damu da abin da 'yan kudu suka dage akai sai sun nuna cewa yankin mu 'yan ta'adda bane. Yanzu abin da ake yi yanzu, in za su yi fim 'yan kudu, ko da a ce fim ɗin ma bai kwata-kwata ba na Hausa bane ba, ƙarshe sai an in dai za a yi magana ta'addanci, sai a juya harshe, sai a yi magana da Hausa. Abin kunya, wani lokacin ma sai a zo a ɗauki 'yan arewan, musamman 'yan fina-finai, sai a sa su a fim ɗin, sai su riƙa magana da harshen Hausa. To gashi ma suna shirya fina-finan ta'addanci, suna nuna cewa su 'yan ta'adda ne a duniya. To kaga irin wannan abin, su manta cewa fim, propaganda fim tana tasiri a duniya. Ba abin mamaki wanda Donald Trump ya ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. Da fim kaɗai za a iya ɗaukar sa kawai a kai masa wani fim a ce wannan shine waƙin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, ya kuma aka yi masa bidiyoyi na wasu abubuwa na ƙarya da gaskiya aka cakuɗa masa. Dole za a haɗa rikici, za a janyo a riƙa kallon wato Najeriya a wannan, wato arewacin Najeriya a irin wannan yanayin. Dan wasu 'yan arewa ba su damu da abin da ya shafi mutunta yankin su ko darata shi ba. 'Yan social media mu duka ba wannan ne damuwarsu ba. Da yawa abin da ya dame su shine zage-zage a tsakani, cin mutuncin juna. Yayin da wani zai ɓata lokaci ya bincike, ya rubutu akan abin da zai amfani da al'umma, amma ba za su bi ba. Wani ba zai ba dan abin ba shi da amfani ba, sai dan yana jin haushin mai rubutun, ko kuwa yana mai bakin ciki kar ya bi karanta rubutun ko ya yada ko ya like, wannan mai rubutun ya ɗaukaka ta dalilinsa. Da haka ko da hakan saƙon zai amfani da al'umma, ba abin da ya dame shi, zai tsallake ne ya wuce, ba zai taya shi yaɗa wannan saƙon ba.